Hanya ta bi kusa da masallaci, saboda haka akwai wani ɓangaren masallaci da dole ya salwanta. Ka ji wata magana banza. Wannan magana banza ce. Wai har wayansu group, wai za ku yi wani magana ya zo ya taɓa masallacin nan mu gani mana. Ya taɓa shi ne, ba wani a cikin duniyar nan wanda zai taɓa wannan masallaci. Na Allah ne, ita hanyar ta yi kwana.
Game da yunkurin Minista Wike na rushe wani ɓangare na masallacin Central Mosque da ke babban birnin tarayya Abuja domin faɗaɗa hanya, malamai na ci gaba da mai da martani da kakkausan murya, inda suke bayyana hakan a matsayin raini ga al'ummar musulmi. Dr. Ahmad Gumi ya yi ƙarin bayani da cewa masallacin ɗakin Allah ne, kuma duk duniya babu wanda ya isa ya ruguza shi. Kana kuma idan wannan gwamnati ta kuskura ta rusa wani ɓangare na wannan masallaci, to fa tabbas za ta girbi abin da ta shuka a zaɓe mai zuwa. Kamar da yadda za ku cikakkun jawaban daga bakin shi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Kun gane abin da yake nufi? Talaucin nan da muke ciki fa azaba ce. Azaba ce. Ya zama kana cikin bayin Allah da an kawo abu aljanna ka ce, "Hadha alladhi ruziqna min qabl." To amma sai kun haɗa kai za mu yi fitar da kanmu, domin Allah ne ya ce mu haɗa kanmu, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." In ba ku haɗa kai ba, ba ku da ƙarfi. "Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum." Mun warwatsu. Allah ya ba mu mulki, Allah ya ba mu dukiya, Allah ya ba mu duk abin da ake ba bani bashar, ya ba mu. Amma wasu tsirairu a cikinmu su yi watsi da shi, kuma mu bar al'ummarmu cikin jahilci, mu cikin talauci, kuma mu dinga cika su da abin da za su yi ta faɗa tsakaninsu. Allah ya ce, "Wala tanaza'u fatafshalu." In dai ka ji ana jayayya, to tabbas ba za ci nasara ba. Shine gashi nan ƙasa albarka iri-iri. Ambasadan Isra'il ya zo Abuja yana magana, ya ce ka ya ga Najeriya, ya ga alheri. To mu fara jin tsoro, Isra'il idonsu ya yi ƙil a Najeriya. Sun ga alheri. Saboda haka kakku buɗa musu hannu, domin sun yi fasad, yufsiduna fil ard. Ɓarnarsu kowa na faɗa bi shaida masihiyun, wato Kirista masu adalci, don akwai masu adalci cikinsu, akwai masu tsoron Allah cikinsu, sun ba da shaida Isra'il maɓannata ne, maɓannata a cikin ƙasa. Wannan ƙasan nan tamu, kada mu yarda su samu sukuni. Kada mu yarda su samu sukuni. Saboda haka, wallahi mu haɗa kanmu zaɓe mai zuwa. Mu haɗa kanmu zaɓe mai zuwa, duk wani wanda zai cuce mu da cuce addinin mu, mu yi watsi da shi. Mu zaɓi mutanen da muka san su, ba kawai sanin su ba, muka san su da alheri, ba a baki ba, kuma fi'ilan suna yi aikace. Ba wanda sai zaɓe ya zo ba su zo suna ƙarya. Mu haɗa kanmu, in mu haɗa kanmu shine duk maganan zai zama tarihi. Wannan talaucin da muke ji, na gaya muku, ba talaucin imani ba ne. Kawai ne ce, "A, na hannu wai menene fuka?" La, ba talaucin imani ba ne, talaucin azaba ne wannan. Domin bayin Allah ba haka suke ba. Cikin ni'ima suke. Mu haɗa kanmu, mu ƙwato mulkinmu. Kuma ba yadda za a yi, dole su bi mu, domin haka aka tsara abu nan, da yawan mu da komai namu, da arzikinmu, da ƙasar nomanmu, da ma'adinanmu da ke cikin ƙasa, ma'adinai. Wanda ke so ya ɓalle, ya ɓalle. In ba zai yi mulkin mu ba, ya ɓalle. Amma kai a mulke ka, to ka zama bawan mutane. Alhali ya kamata ka zama abdan liman? Abdan lillah, ka zama bawan Allah, sai ka zama bawan mutane. Kana tsoro a yanke ka, a kashe ka. Wai su aka kashe? Kun ga dai Sardauna, Sardauna in ka biya, ka biya ma, ni ina da dangantaka da shi, ka gane? Ina so, amma da nake ƙoƙarin na maka, mu ake kashewa, mu ake kashewa, mu ake kai wa harin. Wai duk da haka akwai wani can yana ganin mu yi magana ana kashe mu, ana hari, a'a, bai dace ba, bai kamata ba, don ba kai ake kashewa ba. Shi yasa bai kamata ba. Mutane nawa yanzu nan aka sassace? Mutane nawa? Ko nan masallaci nawa muka yi fansa? Muka ce ya abun ya isa, bari mu je mu ga sababin.
Sai muka gane dai duka lu'uba ce, wasa ce ake da mu, wasa ce. Su kuma mutanen daji an same su jahilai, an same su jahilai. Yanzu kuma ana ƙoƙarin ƙara lalata mana su, ana so a koya musu cewa akwai ma'adinai. Kuma na ji mutanen wata ƙasa suna ma ɗiban su, suna musu gadin wurin da ake ɗiban ma'adinai. To shi za a ƙare wannan faɗan da muna shugaba su ce to duk mutanen waje duka gaba ɗaya, maganan minerals resources, duk mutanen gaje, China ne, America ne, Faransa ne, kowa ya cire hannun shi ya fita daga ƙasar nan, get out. Kamar yadda Sardauna fa suka zo Turawa, wai sun ce sarkin musulmi da yake da mulki shine executive, ya ba su takarda, ga hannun sarkin musulmi an ba takarda, an ba su ikon lasin su je su ɗebi ma'adinai na ƙasan Sokoto, Maru da Arewa. Sardauna ce to kawo takardan, na soke. Ya soke, ya ce inda ake haƙo zinari a je a rufe shi don mu da ku. To da aka rufe, mu da ku ɗin mun samu? Haka ake fita da shi domin sun rarraba kanmu. Wai kuma abin da suke baka, idan an baka 150 million, me aka baka? Miliyan. To ba shine suke rarraba ba, ana ba mutane, malamai da wayansu, da an baku shi kenan ku tsammani mutumin kirki ne. Mutumin da baka taba sani ba kawai ya zo ya miƙo ma kuɗi, shi kenan mutum ya zama mutumin kirki. Kuma ka zo ka ce mutane ku zaɓe shi don kai ka tsira. Ba ku tunanin al'umma. An sai mutane, ana cutar mutane. Wani suke babu labari masallacin Central Mosque da ka shiga Abuja, kana shiga za ka hango wannan masallacin. General Yar'Adua ne ya gina shi, Allah ya saka mishi alheri. Shehu Musa Yar'adua ya gina shi. Da ka shigo garin kasan akwai musulunci. Sai bayan an daɗe an daɗe, sai na lura ana yin dogayen gidaje suna kare shi. Kun gane? Ya kamata plan ɗin a ce wuraren addini na wuraren gwamnatin na gini kada ya wuce tsawo haka, don kada ya kare muna me? Kada ya kare muna masallaci. Amma ina, suna can suna bacci. To yanzu an yi wani ya zo ya ce wai, yadda na ji fa, wai hanya ta bi kusa da masallaci, saboda haka akwai ɓangaren masallaci da dole ya salwanta. Ka ji wata maganar banza. Wannan maganar banza ce. Wai har wayansu group, wai za ku yi wani magana, ya zo ya taɓa masallacin nan mu gani mana, ya taɓa shi. Wa annal masajida lillahi, masallacin Allah ne, ba wani a cikin duniyar nan wanda zai taɓa wannan masallaci. Na Allah ne. Ita hanyar ta yi kwana, ita hanyar ta yi me? Ta yi kwana. Amma masallaci yana nan. In kuma sun iya amfani da abubuwa suka cire, to na gaya maka, kamfen mai zuwa za mu samu shugaban da zai zo ya ɓata hanyar, ya ƙara ma masallaci girma, mu ƙara mai girma ma ya sama. Shine kamfen. Na fara kamfen tun yanzu. Muna nan banza. Ya ƙaryata, to ya ta ƙaryatawan dole ya ƙaryata ɗin, ya yi ba komai. Amma kada wanda ya taɓa masallaci, na Allah ne, ba mai iko akan masallaci. Da an gina shi ya zama na Allah, ba mai iko. Ko kana da gida yanzu, la qaddar Allah, da mun ce muna so mu sayar da gidan malam yanzu, mu samu 'yan kuɗi, wannan masallacin ba mu da iko mu sayar da shi, domin wannan Allah ne. Ba mu iya sayar da masallaci. Saboda haka a yi wannan ma tunanin reni ne, sun rena mu. Allah shirya da mu. Saboda haka Allah ce mana Isa bawan Allah ne 100%. Duk wani ƙwayan jini, ƙwayan cell na Isa alaihi salam abdulillah, ba Ba wani abu na ila a jikin shi, bawa ne kaman ku, kaman mu. Ashe kenan duk abin da Allah ya wasafa Isa, wayannan bai sa mishi ba, maktasaba biha uluhiyya. To wayanda suka yi aikin kware, fa yuwaffihim ujurahum ko wa yaziduhum min fadlihi. Bayan Allah ya biya ka aikinka, sai kuma ya ƙara musu min fadlihi, daga falala Allah, ma la aina ra'at wala udhna sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Allah zai ƙara maka abin da ido, wani ido, ain, idon mutane, idon mala'iku, ba wani ido da ya taɓa ganin wannan abin da Allah ya ce ya yi tattali zai ba 'yan aljanna. Allah ka samu yin abubuwa kyauta. Min fadlihi, kunne bai taɓa ji ba. Duk yadda kake sawwara ba za ka iya sanin abin da Allah ya ajiye ba. Wala khatara ala qalbi basharin, hamma a yau zato za a iya mutum ya ce kai zai yi, ba zai iya ba. Kuma yanzu an fara ganin ƙudratullah. Kun san abin da suke ganewa? Wani theory ake yi, kuma akwai alamu yana zama gaskiya, shine theory of multi-universe. Multi-universe. Kuma suna cewa universe ɗin nan, wato the forces of nature a wannan universe ɗin guda huɗu ne. Wato abu da aka gani, force, force, kasan baka iya taba shi, baka force ne, ƙarfi ne kawai, gashi nan kamar mayan ƙarfe ne, da ka sa ƙarfe me yake yi? Ba jan shi yake yi ba? Wannan ƙarfin da ke jan mayan ƙarfen nan ai ƙarfi ne ya jawo shi. Electromagnetic forces, gravity, in ka saki abu, maimakon ya ba ƙasa yake ba, wani abu ya jawo shi ƙasa yi. Wannan ƙarfin da ya jawo shi ƙasa, gravity, sai weak and strong nuclear forces guda huɗu aka gane a duniya yanzu suke controlling. Suka ce wayannan forces ɗin guda huɗu, splits of second kafin Big Bang da Allah ya ce kanata rataqan fa fataknahuma, ya ce split of seconds kafin Big Bang, wayannan laws ɗin are not in existence. Babu wayannan laws ɗin. To wayannan laws ne yake controlling matter ɗin nan da aka ce kanata ratqan? Scientists suka ce la nadiri, ba mu sani ba. Duk binciken nan da ake yi, shi sa kullum sai in ce muku 99.9% of scientists suna faɗan gaskiya, 99.9% of malaman addini maƙaryata ne, dajjalun. Eh mana. Me na ce? 99.9 na masu scientist, ba pseudo scientist ba fa, scientist, gaskiya gare su. Gravitational force ko in ya ga abu sai ce, "I have an observation, I have an observation, na lura da wani abu, fihi nazar, ina da nazar."
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ma al'umman musulmi mafita a duk inda suke a faɗin duniya ba tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Musulunci, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.